أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin sanya baƙaƙen kaya. Mutum a cikin mafarki ya ga ya sa baƙaƙen kaya wuluk, kamar yadda wasu daga cikin musulmanmu sukan sanya, wani jinsi ne bai kamata a ambace su ba, suna sa irin wannan kayan ɗin misali ne. To wannan yana nuna cewa a cikin mafarki watan tara al'umma ne da tara dukiya da kuma watan samun ɗaukaka ta jama'a. Amma idan mutum ba al'adarsa ba ne sanya tufafi a bayyane, wannan kuma yana nuna ɓacin rai ne da ƙila in mace ce ma ta yi shi za a yi mata rasuwa, saboda yawanci wasu in an yi rasuwa a wasu yankin, a wasu ɓangaren ana sa kaya na mutuwa, shine baƙaƙen kaya. Shehu Muhammadu bin Sirina yake cewa, ya da tabbata a gare shi, yake cewa dukkan baƙi dukiya ne. Saboda haka an ce sawadun azimu, Laraba suna cewa wani taro babba, an yi wani taro baƙi kirin, to jama'a sun yawa kenan, kuma jama'a rahama ne. Duk wanda ya ga a cikin mafarkinsa ya auri wata mace mai baƙaƙen kaya, kuma ya ga cewa lallai baya da yawan dukiya da jama'a da sauransu, to ana nuna mai zai samu dukiya ne kuma mai tarin yawa, saboda mace a cikin mafarki dukiya ne, kamar yadda a wani wurin a cikin tafsir alau na Shehu Muhammadu bin Sirina a harfin ha'i babi na 56 da yake magana akan mar'atu ya kawo wannan bayani ɗin. Saboda haka jama'a, babi da yake magana akan sa baƙaƙen kaya yana da yawa, yana da faɗi, sai dai mutane su riƙa bibiyan mu a nambobin mu da muke sawa a editing da yawa, su ƙara samun bambanci na bayani da za su ji, ko ya zama masa alkhairi ko sharri. Jama'a, muna yi maku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai